Before, kafin. Before, kafin. Before, kafin.
She came. Ta zo. She came. Ta zo. She came. Ta zo. She came. Ta zo. She came. Ta zo.
O'clock, ƙarfe. O'clock, ƙarfe. O'clock, ƙarfe. She came before 3 o'clock. Ta zo kafin ƙarfe 3. She came before 3 o'clock. Ta zo kafin ƙarfe 3. Ta zo kafin ƙarfe 3. Ta zo kafin ƙarfe 3. They left. Sun tafi. They left. Sun tafi. They left. Sun tafi. They left. Sun tafi. They left before she came. Sun tafi kafin ta zo. They left before she came. Sun tafi kafin ta zo. They left before she came. Sun tafi kafin ta zo. Sun tafi kafin ta zo. Sun tafi kafin ta zo. She came before they left. Ta zo kafin su tafi. She came before they left. Ta zo kafin su tafi. Ta zo kafin su tafi. Ta zo kafin su tafi. Here you notice that N is removed from they left in Hausa, which is sun tafi. It is now su tafi. This is because before negates the past tense, left. So before they left means they didn't leave by the time she came. So because of that, the N doesn't hold. Normally the N is introduced to indicate past tense. So in this situation, it's removed because of before. Game, wasa. Game, wasa. Game, wasa. Game, wasa. Let us meet before the game. Mu haɗu kafin wasan. Let us meet before the game. Mu haɗu kafin wasan. Mu haɗu kafin wasan. Mu haɗu kafin wasan. Call, kira. Call, kira. Call, kira. Call, kira. I will call you before I come. Zan kira ka kafin in zo. I will call you before I come. Zan kira ka kafin in zo. Zan kira ka kafin in zo. Zan kira ka kafin in zo.